أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبدي ورسولي محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، bayan hutun wata biyu wanda aka ba da dama a cikinsa muka gudanar da ayyukan ibada na watan Ramadan da abin da yake gabaninsa da wanda yake bayansa, yau kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala sake dawo da mudun ci gaba da gabatar da karatutuka a wannan masallaci na Imam Malik wanda yake kan titin Gero, shiyar Runjin Sambo, a nan Sakkwato birnin Shehu. Wannan kuma zai zama shine darasi na huɗu a cikin wannan sabon littafi da muka sanya mai suna Manhajut Talaqqi wal Istidlal baina Ahli Sunna wal Mubtada. Shine wannan ko? Manhajul Istidlal, Manhajut Talaqqi wal Istidlal baina Ahli Sunna wal Mubtadi'a na Sheikh Ahmad ibn Abdurrahman As-Suwayyan. Allah ya ƙara masa lafiya in yana da rai, Allah ya rahamshe shi in ya cika. Ba mu da labarinsa. Yau muna daren Alhamis, nawa kenan ga Shawwal? 18 ga watan Shawwal, shekara ta 1446, 16, 17 kenan? 17 ga watan April, shekara ta 2026. In baka sayar da muke faɗin kwanan wata baka yi mana shiru. Yau 17 ga April muke a kalandar mu ta musulunci, don mu dare muka aiki da shi. Dare kuma na Alhamis ne, ba na Laraba ba ne. To ga wanda ya mana kuren na Shawwal da yau suka yayi kure, yau suka yayi tuntuɓe. 18 kace. Shi yasa wani lokaci na fi son in tantance kwanan wata kafin in zo na rigiman ku yawa gare ta. Shikenan abin da yasa muke faɗa saboda taskacewa. Kaga nan gaba yana karatun ne zan bai jeru ba, in an bi kwanan wata ana iya jera shi, sai zan mutuna ibin sa daga na ɗaya har zuwa na kaza. Yau kenan muna daren 19 ga Shawwal 1446, muna kuma daren 17 ga April 2025. To Allah ka sanya albarka ga abin da muke karantawa. An ce muna shafi na 10 ko? To in kun ɗauko daga shafi na 5 za ku ga muƙaddimar littafin, inda ya fara da shimfiɗa akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ida manzanci. Ya bayyana saƙo, ya kafa wa mutane hujja, ya kawo hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Ahmad da Ibn Majah suka rawaito, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar ku akan far hanya kamar farar takarda. Ya ce ba wanda zai barin ta sai ya halaka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shata mana addini, ya shata mana miƙaƙƙen godabe wanda da ka bar shi ka bar hanyar aljanna. To sannan yayi bayanin abin da ke cikin wannan saƙo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma ni'ima ce babba cewa duk abin da ya danganci kar mu fuskanci alƙibla idan za mu kama ruwa, kar mu bata baya. Ya ce kar mu yi tsarki da hannun dama, ya ce kar mu yi tsarki da ƙasa da duwatsu uku, ya ce kar mu yi tsarki da ƙashi, ya ce kar mu yi tsarki da kashin dabba. Ashe ya koya mana ladubba har wurin biyan buƙata. Za ka ba abin da bai koya mana ba.
Haka Abu Dharr al-Ghifari ke cewa manzo Allah bai bar duniya ba sai da ya zan ba tsuntsun da zai gitta sai mun ce ga abin da ya kanu, ba abin da bai karantar da mu ba. To shine malamin a ƙarshen shafi na 6 yake cewa kenan wannan ya nuna Ƙur'anin da annabi ya zo da shi da sunna wadda ita ce karantar wadda ya yi, babu abin da ake buƙata a san addini kamar su. Ya ce sai dai suna da rataye, sai ya kawo abubuwa guda biyu, kawo ijma'i, ya kawo ƙiyasi. Ƙur'ani ya yi nuni ga ijma'i don ya nuna in mun haɗu daidai muke. Sannan ƙur'ani ya yi nuni ga ƙiyasi don ya nuna abubuwa da iri ɗaya hukuncin su ɗaya, in sun bambanta hukuncin sai bambanta. Wa ma yastawi al'a'ma wal basir wala dhulumat wala an-nur wala dhill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. To saboda haka Qur'ani ya ba mu mizan na hankali cewa idan Allah ya haramta abu kaza, to duk abin da irin shi wajen hukunci, wajen ɗabi'a, to zai zama haram. Idan ku Allah halalta abu kaza, duk abin da irinsa wajen tsari, wajen ɗabi'a, hukunci zai zama ɗaya. To kaga kenan sai a haɗa da ƙiyasi. Don haka baka zuwa ka ce mai annabi bai magana wiwi ba, don haka babu dalilin haramta ta, sai mu ce wiwi hukuncin ta guda da giya. Kenan muna buƙatar ƙur'ani, muna buƙatar hadisi, muna buƙatar ijma'i, muna buƙatar bi ƙiyasi. To sai malamin ya ci gaba da kama maganganun malamai dangane da muhimmancin ka san da me ka kafa hujja ga addininka. Dole ka zan miƙaƙƙe. Yace to daga cikin manyan abubuwan da suka raba kan musulmi akwai rashin tantance ta ina ne za mu ɗauki addinin. Wani mafarki kawai zai sai tashi ce shi yanzu ya samu sabon hukunci addini. To shi mafarki na cikin sources, yana cikin tuwasu da ake ɗebo addini a cikinsu, da ake kafa hujja da su a yi addini. Mala ya maganganu masu daɗi masu kyau, alhamdulillah duk mun karanta su. Sannan ya ba mu skeleton na littafinsa, ya faɗi yadda ya karkasa littafin kashi-kashi, tun daga muƙaddima zuwa shimfiɗa, wadda cikin ta mana bayanin irin tsarin tunanin ɗan adam zamanin jahiliya da zamanin musulunci. Wannan yana jin kamar a cikinsa muke har yanzu. Sannan babi na ɗaya game da tafarkin Ahlus sunna wal jama'a wajen kafa hujja da ɗauko dalili. Ya faɗi tuwasu manya-manya guda uku da Ahlus sunna za su suke dogara a kansu. Sannan babi na biyu ya magana su kuma 'yan bid'a ya suke ta'amuli da nasoshin shari'a. A nan ne kawo su manya-manyan tuwasu uku su kuma na 'yan bid'a. To daga nan littafin zai ƙare. A shafi na 11, ila ma nan ne za mu tashi ko? Ba mun kai 15? To, a'a, ku saurara, ina son mu ɗan yi bita. Ayyo, wata biyu rabe mu da karatun nan. Gara ɗan yi bita ko ta minti 10 ko 15 ko? Saboda wannan ma ƙila yau ya fara zuwa karatun ya san menene littafin ya kunsa. A shafi na 11, littafin suna hannu wake da wannan kuri kafin ku ina da nau'a yau ga na masallacin to a ba wani. A shafi na 11 ya maganar malamihu tafkir wal istidlal ad-dini bain al-jahiliyyah wal islam. Tunanin ɗan adam da yadda yake kafa hujja wajen ibada tsakanin jahiliya da musulunci. Malami ya soma maganan tunani da nazari wanda khasiyya ce ta ɗan adam, ɗan adam ɗaya da ita. Sauran halittu ba su iya tsaya su yi nazari, su yi tunani, su tsara abu, su fuskance shi, ba su iyawa. Komi kwatsam yake zo wasu. Amma ɗan adam yana iya ɗaukar takarda ya rubuta abin da zai nan da shekara 5. Ɗan adam na iya hango abu ya yi masa fassara, ya ce tun da kaza ya faru yau, gobe kaza zai faru, jibi kaza zai faru, gata kaza zai faru.
Ita dabba abin da kawai ta sani in musiba ta zo mata ta sheƙa da gudu, ya ka abin da ta sani annan. Ya ce to kuma duk ɗan adam yana da waɗannan khasa'is. Don Allah ta'ala a suratul Nahl ya ce Allah ya fitar da ku daga cikin cikin iyayenku ba ku san komai ba, amma sai ba ku abu uku: as-sam'a wal absara wal afida. Da ji da gani da zukata. Kana ji, kana gani, kana da zuciya, to dole ka kana tunani. So sai magana ce a zamanin jahiliya shirka ta riga ta game duniya. Saboda haka duk irin tunanin da ɗan adam zai sai alakantu da wannan abin da yake. Don haka ga ni'imar Allah tare da su ba su aiki da ita. Yi magana ta'tilul hawas. Kana ji amma jinka bai da amfani, kana gani ganinka baya da amfani, kana da zuciya ba barka kai tunani ba, kawai dai haka iyayen muke don haka mun tafi. Ina tunaninka, ina nazarinka, ina hankalinka, duk ka bar su. Ya ce sannan na biyu, a zamanin jahiliya tatsuniya ta yi yawa, khurafa ta ya kusan khurafa, labarin ƙanzon kurege. Kusa ne ke ce ma labarin ƙanzon kurege? Bahaushe ya ce wai kurege ne ya ce amma ƙanzo akwai daɗi. To shine sai wace dabba ce ta ce masa halaka taɓa cinsa? Sai ce a ban taɓa cinsa ba, amma damo ne ya bani labari. To shi damo ya ci ƙanzon ne? Ya ce a shi kuma awaki da ke zuwa daga cikin gari da suke ba da labarin a cikin birni akwai wani abinci mai daɗi yana ce masa ƙanzo. Kaga wato labari ta tsure ta almara kenan. So labarin ƙanzon kurege ya yi yawa game da addini, game da rayuwa, kuma kansa ake dogara. Duk inda babu musulunci za ku isko khurafa, labarin ƙanzon kurege ya game al'umma kuma suna aiki da shi. To tun da ka bar hankalinka baka aiki da shi, to sai a kawo maka tatsuniyoyi su zamo su ne rayuwarka. Ya ce to don haka za ka isko na farko boka yana da kima a wurinsu, masu sihiri suna da daraja, sana na tsananin girmama shaidanu, ana girmama aljannu, ana hulɗa da su, an amince masu. Sannan ya kawo maganan attiyara da attasha'u, neman sa'a. Tasha'um ban sani ko akwai kalmar da za ta fassara shi da kyau da Hausa, amma ko da wasu muna cewa shi'umci, amma dai ya kamata za a ta kalmar da kila an faɗe ta za a gane tasha'um. Akwai tafa mun yi nisa da karatun zaure mun mance fassara da yawa, amma abin da take nufi mutum ya zauna kullum baƙin madibi gare shi, bai kallo alheri, duk abin da ya faru sai ya bashi ya fassara. Yanzu muna zaune nan kawai sai wani tsuntsu ya wuce sai ce wallahi baki ne, to ya nuna yau akwai matsala, sai ma zai bar karatu ya koma gida ya ɓoye. Tasha'um kenan. At-tiyara shi da tsuntsaye ma ake yin sa. Ka fito tun da safe za kana neman abinci sai ka ga balbela sai ka ce kai yau akwai sa'a. To wannan tatayyur mai kyau ne. Kana fitowa sai ka ga kurciya abbaka ko hasbiya, sai ga hankaka sai ka ce inna lillahi yau babu sa'a, sai ka koma. To bai hada hankaka da lalurarka? Tasha'um kenan. Ko a haihu wata rana wadda wani abu ya faru muna sai ce ka ce yaro na mai da albarka, don a shi ranar da kila babban malamin gari ya mutu. To ka sani ko Allah ne ɗauki wannan ya kawo wani wanda zai zama irinsa misali. So wannan abubuwan ya ce duk zamanin jahiliya sun yawaita. Sannan na uku ya ce mutane ne da ba su cika wuce duniyar madda ba, wato mutane ne da ba su cika yadda da gaibi ba, sai abin da sun ka gani ko kuma 'yan ƙananan ƙwaƙwalin suka yi saurin kama shi.
Ya ka misalai da cikin Qur'ani, ai sun ce ma manzon Allah, mu fa ba mu imani da kai sai ka bubbugo da ruwa ƙarƙashin duwatsu, ko kuma nan duk yadda Makkan nan take cike da duwatsu, ka fito da wata fadama ta dabino da inabi, kuma ƙoramu su ta gudana ƙarƙashinta. Kai kama dai saukan muna da sama, kamar da kace yana a saukar, to saukar da sama ɗin kai duk ka zo da Allah da mala'iku suna biye da shi muna gani. Ko kuma Allah ya ƙera maka wani gida na zinari don musallalle kai ɗan aike ne daga Allah, ko kuma ka tashi muna kallo ka hau sama. Suka ce kai ko ka taka zuwa sama ka dawo ba mu yarda, sai in an sauko kana sauko kuma littafi na tawata da kai mu ɗauka mu karanta. To kaga alamul madda kenan, wato ba su yadda da gaibi. Game da mutanen Annabi Musa suka ce masa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, wala ba mu yadda da kai sai mun ga Allah kirikiri, ga mu gashi. To kaga kenan mabarnata, ko in ce tafarki ne na mabarnata, ya zan kai tunaninka bai taɓa wuce abin da ƙwayar idonka take gani ba. Malamin ya ci gaba da ce a shafi na 15, ina jin nan muka tsaya, rabdu muddala'il, mun fara shi mun shi? Rabdu muddala'il az-zahira ko bisababi taqlid al-ama. Sai malamin yayi magana nan muka tsaya, yayi magana akan yadda ga hujja qarara, amma saboda tsabar wato taƙalidanci, kusa abin da taƙalidi, akuya in ka sa mata igiya ga waya sai inda kai da ita. To shi wani ya ɗauki ragamar tunaninsa ya miƙa ma wani, shi ajaye da shi. To saboda wannan ga hujja ƙirƙiri suna gani ba su aiki da ita, kawai dai haka iyayensu sun ce musu. To ina jin nan muka tsaya kuma na ya kamata mu tashi mu sai karanta rafduhum ko. Bismillahir rahmanir rahim. Rafduhum ad-dala'il adh-dhahirata bi sababi at-taqlid al-a'ma. Abu na huɗu cikin alamomin tunani irin na 'yan jahiliya shi ne da suke watsi da hujjoji ƙarara saboda taƙalidi irin na makaho. Ba kawai ya miƙa sandarsa aka ja sai inda aka yi da shi, kuma an so jefa shi rami sai a jefa shi. والتقليد المذموم يكون بالاتباع لمجرد قبول ما عليه المتبع. تقليد da ake zargi shine ka riƙa bin kawai ko ka riƙa karɓa kawai abin da wanda kake bi ya faɗa, mahama kana alladhi alayhi min sihhatin aw fasad, ba tare da ka tsaya kai la'akari da abin nan da ya faɗa maka ingantacce ne ko ɓatacce ne ba. Wa huwa yakunu li kulli mu'azzamin inda al-muqallid. Shi mai taklidi wanda yake girmama wani, to duk abin da ya faɗa to a haka zai ɗauke shi. ولهذا لما نزل القرآن العظيم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اعترضوا عليه. Shi yasa da wannan Qur'ani sauka ga annabi sai suka gitta masa, irin ka ne zai kawo Qur'ani, don suna da irin mutanen da suke girmamawa, shi ba su ɗauke shi abin girmamawa ba. Bi kaulin sai suka ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce to in Qur'an nan gaskiya ne, don me da ba a saukar da shi ba a Farisa ko a Ruma, su da manyan ƙasashe? Yaushe zaka tashi nan cikin mu talakawa? Summa inna kibriya'ahum man'atun min al-iman bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace to sannan girman kansu ya hana su iman da annabi. Washtaratu ala an yatrud al-fuqara wa ad-du'afa. Suka ce in kana son mu yarda da kai mu biyo ka, to ka kori talaka, ku kori masu rauni. Liyatafarrada al-kubara fi ghatarasatihim wa jabarutihim, domin mu masu girma mu su yo kusa da kai, ya zama su kadai ke da iko tare da kai. ولهذا قال الله تعالى دو هكذا الله يكي للا شاء النبي صلى الله عليه وسلم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Ka haƙurtar da kanka ka zauna da waɗanda ke kiran ubangijinsu safe da dare suna neman yardarsa. Wala ta du'a ina kanum, kar ka kawar da idanunka da gare su zuwa ga wasu. Turidu zinatul hayatid duniya, kana neman inda kawar duniya take. Kada zai in zaka Dibi mabiyan kasu kaga manya-manyan alhazai, masu manya-manyan riguna, masu manya-manyan ababen hawa, masu manya-manyan kuɗaɗe, masu manya-manyan gidaje. Kar ya zan shine manufarka. Ka damu da su wane ne karatun da ke da daraja gare su, karatun nan su wane suka yarda da shi, karatun nan su wane suka rungume shi, karatun nan su wane suka shirya ma su ba da rayuwarsu don karatun nan ya tafi. Haka ake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Kar ka biye ma wanda mun shagaltar da wato zuciyarsa daga ambatonmu, ba wurin mu zuciyarsa take ba, wani wuri take. Wattaba hawa, wanda ya biye masa zur'ansa, wa kana amruhu furta, lamarin sai zai ya wuce gona da iri. Yace wa qad ashara al-Qur'anu al-azim ila thalathati anwa'in min at-taqlid al-mazmum. Al-Qur'ani yayi nuni zuwa ga takalidanci wanda ake zargi har iri uku. Wa hiya awwalan, alif, ta'zimu ta'ati al-aba'i wal ajdad. Ubangiji ya zargi 'yan jahiliya da yadda suke tsananin girmama bin iyaye da kakanni, tunda iyaye da kakanni suna yi, dole haka za a yi. Yace kana al-mushrikuna yarudduna da'watan nabi sallallahu alaihi wasallam bittiba'i li abaihim. Mushrikai sukan ture ma manzon Allah da awarsa saboda me? Saboda bin iyayensu. Wa iradihim in alhad alhaq, saboda suna kauda kai daga gaskiya. Bal qalu inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. Allah ce bal qalu inna wajadna aba'ana ala umma. Cewa suka yi, a'a, mu fa mun isku iyayenmu kan wani addini, wa inna ala atharihim muhtadun, mu ko muna nan muna ɗaukar shiriya daga sawunsu. Wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin, haka ba mu taɓa aika wani min nazirin, wani mai gargaɗi gabaninka ga wani gari ba, illa qala mutrafuha, sai yan jin daɗin cikinsu sun ce inna wajadna aba'ana ala umma, mu mun tarar da ubanninmu akan wani addini, akan wani tafarki, wa inna ala atharin muqtadun, kuma mu masu koyi ne da sawunsu. Wa qala ta'ala: wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi' ma alfayna alayhi aba'ana أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله، إن أكتي مسكوا بأبن الله يسوكر، قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. سستي آآ منا دايبين أبن مك إسكو إيا يمو أكسا. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا، تو ذا سب إيا إني كودا إيا بس هنكلتي كومي با، ولا يهتدون، كودا إيا بس كان شريعة دول سيسون بيسو. Kaga sun aje hankali kenan. Ba abu na biyu daga zargin da Allah ya musu, taqlidul ulama'i wal ubbad, bin malamai da masu bauta ko da ba su bisa gaskiya. Ƙa'ida ita ce duk wanda za ka bi, ka bi shi da hitila. Yana ta yi kana yadawa, in zai faɗa rami ka kauce, in ya taka kaya ka jaye, in ka ga gota ka tsallaka, ko ba haka ba? Ba wai duk wanda ya yi ba. قال الله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. اتخذوا أحبارهم، sun riƙi malamansu, wa ruhbanahum, sun riƙi abidansu, masu bautarsu, arbaban min dunillah, sun zame masu iyayen giji kuma bayan Allah. Wal masih ibn Maryam, sun riƙi Isa dan Maryam matsayin shi ma ubangiji kuma bayan Allah. Adi ibn Hatim ya ce manzo Allah, mu ba bautar su muke ba, ko sadda muna bin wancan addinin malamai ba bautar su muke ba, mu musu sujuda. Manzo Allah ce a ba suna halalta haram ku bi ba? Yace ba suna haramta halal ku bi ba? Yace ta bauta kenan. Don haka duk wanda ya tsaya ya sa maka doka, ya sa maka shari'a saɓanin ta Allah, to ya zama abin bauta gare ka.
Shine ce wattikhadhum arbaba min dunillah innama huwa bi ta'atin fi tahrimil halal. Cewa da aka sun riƙe malamai matsayin iyayen giji kuma ba Allah shine suna bin su in sun haramta halal wa tahlilil haram ko kuma sun halalta haram. Wannan babban hatsari ne. So duk malamin da zaka bi, ka bi shi da hujja. Inda bai da hujja ka kauce mashi. Amma mu mun tsaya nan ba mu goce, wannan ba tsarin addinin musulunci ba ne. Jim, wuri na uku inda Allah ya zarge su kan taklidi shine taqlidur ru'asa'i wal muluki wal kubara, bin sarakuna da shugabanni da manya masu girma. Qala Allah ta'ala: yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يوم تقلب وجوههم في النار، ranar da Allah ke jujjuya zukatansu, fuskokinsu a cikin wuta. Kun taɓa zuwa Saudi Arabia, kun ga yadda ake gashin kaza? Yanzu hannun ma ya iso. Kaza kaga tana ɗawafi tana jujjuya ana gashin ta ko? To haka Allah zai riƙa jujjuya huskokinsu a cikin wuta. Ya na ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana Rasul, suna ce wayo wayo Allah kai can mu, ina ma mun bi Allah mun bi manzon Allah. Rashin bin su shi kai kuta. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana, suka ce Ubangiji matsalar mu ita ce mun biye ma shugabanninmu da manyan mu, fa adalluna sabila, suka batar da mu daga yanzu suna azzalumai. Rabbana atihim dhayfayn min al'azab, ubangijin mu ka ba su ninki biyu na azaba, wal'anhum la'nan kabira, Allah ka la'ane su la'ana babba. Kaga kenan ashe bin manya ba da hujja ba, cewa tunda manya sun bi nan muntahi, shi ma yana cikin manyan manyan abubuwan da Allah ya zarge su akai, yana cikin manyan manyan abubuwan da suka halaka su. Malai ce min nata'ij taqlid, daga cikin sakamakon biyayyar da suke yi ta makafi, itimadu ahlil jahiliyyati alal ilfi wal adati wal mawruthat al ijtima'iyya, dogarar da 'yan jahiliya ke akan al-ilf, sabo, haka aka saba. Wani babban mutum muka taɓa yawa gyara yana aikin hajji, sai ci shekara 20 ɗinka haka muke yi. Wannan ba hujja ba ne, da ɗaya da kai ba daidai kuke yi. Babban mutum ne na faɗe shi nan, mabiyansa za su ce an ci mutuncinsu. Allah ya ji kan Muhammadu Inuwa Jos, ya ce wallahi ina marin ka katon jahili, da kuma da katuwar wani ana ganin sa babban mutum, wai su shekara 20 da haka suke hajji. Wannan magana ni lokacin kila hajji na biyu ne ko na uku, tun muna yara, an daɗe. Kuwa Muhammadu Inuwa ya daɗe da rasu, Allah ya ji kansa. Ina jin kamar 2001 ne aka kashe cikin wani rikici na Jos, Allah ya gafarta mishi. To su sun dogara ga al'ilf, an saba, haka aka saba, ba hujja ba ne. In za ka yi ma wani bayani sai ce a mu shekara 40 haka muka yi. To shekara 40 kuna ɓanna. Na sha baku labarin ai wanda ya ce Malam Bakar Gumi yara suka zo suka same mu, wai mu bar addinin nan da muke a kai mu kama wannan nasu sabo. Malam Bakar Gumi ya ce na kunnan shi as sabo don shi babu zamanin manzon Allah. Sai mai da hankalinsa ga hakika ne, na ku shi as sabo. Wal'ada, suna dogara ga al'ada, abin da aka shi ne sabo ai. Wal mawrusat al ijtima'iyya, da abubuwan da aka gada ga wato ga tsari na zamantakewa, allati yatanaqalu an-nasu jilan ba'da jil, wayanda uwaye da kakanni haka an ka gada. Wa yaqudu zalika ila at-taqlid al-a'ma, wannan kuma shi ke sa ayi taqlidi, ayi irin wato jabakahin, ayi biye irin ta makafi. Wa inhibas al-aql an al-bahth wan nazar, irin wannan shi ke sa a toshe ƙwaƙwalwa, a hana mata bincike da tunani. ولهذا لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم بالتوحيد، ya ce haka lokacin da annabi ya zo da tauhidi, ya ce kaɗai ta Allah, Istaghraba an-nasu zalik, mutane suka ce haba, wannan abin mamaki ne. Wa qalu bistinkar, suna musu suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. A'a, aja'ala al-alihata ilahan wahida, duk ya mai da ababen bauta su kuma kwara guda. Inna hadha la shay'un ujab, wannan abin da ban mamaki matuƙa, saboda ba haka suka saba ba. Sun saba da abauta ma iyayen giji da yawa. Khamisan, ya ce abu na biyar daga cikin wato alamomi da tasirin irin tunani na jahiliya, ittiba'ul hawa, bai son zuciya. Malati lil hawa daurun kabirun fi tafkir al jahili. Son rai yana da babbar rawar da yake takawa wajen bayyana tunani irin na jahiliya. Fa ma'luhun wa ma'budun min dunillah, abin bi ne, abin bauta ne kuma bayan Allah subhanahu wataala. Kama qala azza wa jal: afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Bana ayat ta tsaya ba ko? Wa ja'ala ala sam'ihi wa basarihi ghishawa wa ja'ala ala sam'ihi wa basarihi.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم.
وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Allah ce ko kaga wanda ya mayar da sauransa shine ubangijinsa, wa adallahu Allahu ala ilm, Allah ya batar da shi bisa ga sani. Wato mai son zuciya ba sani ne bai da shi ba, zuciyar ce bata karɓi abin da ya sanin ba, wanda take so daban, nan matsalar take. Sai Allah ya ce wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, Allah ya toshe jinsa da zuciyarsa, wa ja'ala ala basarihi ghishawa, ya sanya yana marufi ga ganinsa. Don haka lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Akwai zuciyar amma an hana ta tunani, akwai idon an hana su gani, akwai kunnuwan an hana su ji. ولهذا كان اتباع الهوى مانعا للمشركين من الاستجابة للحق. Malaci don haka ne son zuciya ya zan ya hana mushrikai su karɓi gaskiya. Qala ta'ala: fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فإن لم يستجيبوا لك يا كي منزو إن سنك كربا مكا فاعلم أنما يتبعون أهواءهم، كسني سنة بين سن رأيك سني. ومن أضل ممن اتبع هواه، ويكي مقربتا كما وندي بيه مصورا بغير هدى من الله، ba tare da wata shari'a ba daga Allah. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suka tafke a cikin zalunci. Wa idza kana al-hawa huwa al-hakim, idan son rai ya zan shi ake koma ma, istaghlaqa al-aqlu, sai ƙwaƙwalwa ta rufe, hankali ya toshe. Wa suddat manafidh at-tafkir, sai a daddade hanyoyin tunani. Fala qimata ba'da zalika lil ayati al-bayyina, duk ayoyin da za ka kawo ba su da kima. Wad dalalat al-wadiha, duk wata hujja da za ka ga ta ga fili amma an riga an toshe. In kana karanta wannan zaka ga hakika ne abin da yake faruwa kenan. Ka ga wani ga hujja karara amma wallahi bai aiki da ita, saboda mai saboda ta saba musun zuciyarsa. لأن الهوى يرد ذلك كله ويعرض عنه، saboda sun zuciyarsa duk ya mayar da wannan ya kauda kai da gare shi. Fa yusbihu almar'u asiran li sultanil hawa, sai mutum ya koma fursuna ga hannun wato zuciyarsa, son zuciyarsa. Takhtalitu bayna yadayhi ad-durub wal masalik, duk hanyoyi sai su rikice mashi, ina ta gaskiya ina ta ƙarya. Wa tuzlimu fi tariqihi subulul haqq wal hidayah, hanyoyin gaskiya da shari'a sai su yi dulum, ba zai gansu ba.
Wa sadaqa Ahmad Shauqi, Allah ya ji kansa. Ahmad Shauqi ba Misire ne da aka yi mai waƙoƙi na hikima sosai da adabi. Yake ta: idza ra'aita al-hawa fi ummatin hakaman fahkum hunalika anna al-aqla qad dhahaba. Idan kaga son zuciya ya zama wata al'umma shi take hujja da shi, to ka yanke hukunci cewa hankalinsa ya riga ya tafi. Mai hankali bai amfani da son zuciya. Sadisan, ittiba'u dhann, sai bin zato. Malati hina ma ghabat mawazin at-tafkir al-ilmiyyah inda ahli al-jahiliyya, lokacin da ma'aunan tunani na ilimi suka gushe ga mutanen jahiliya, ba su da su, zahara takhabbutuhum, sai shirmin su ya bayyana, wa ta'alluqum bizununi wat takharrusat, sai suka rataye kansu da zato da tunani da an yi an ce. Takharrus shine guessing, ba za mu ce ba guessing da guess na turanci da kirdado, allati la tubna ala qa'ida, wadda bata dogara ga wani turke ba, aw tasanu ila dalil, ba ta da wani dalili, wa inda ma hiya durubun min at-takhayyulat wat tawhumat, kawai dai irin tunani ne ya zo ma mutum ya rinka wahami abu kamar mafarki. Qala Allah ta'ala: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun. Wa in tuti akthara man fil ardi, in ka biye ma da yawan waɗanda a duniya, yudilluka an sabilillah, za su bata da kai daga hanyar Allah. Da yawan mutane ba bisa hanyar Allah suke dora ka ba. In yattabi'una illa dhann, abinda suke bi shine kawai zato, haka suke zato. Yanzu ka dibi duk wanda bisa bata, zato yake, bisa gaskiya yake, zato ya kai shi can. Wa inhum illa yakhrusun, Allah ce kawai suna kharas ne, wato suna yanki faɗi ne kawai, shaci faɗi ne. Wa qala ta'ala: wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a inna Allaha alimun bima yaf'alun. Wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna, da yawan su ba wani abu ne suke bi ba sai zato. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, zato baya wadatar da komai daga gaskiya. Don ka zaci abu bai sa ya zama gaskiya. Inna Allaha alimun bima yaf'alun, hakika Allah cikakken sani ne game da abin da suke aikatawa. Wa idza kana at-tafkiru yubna ala adh-dhanni wal wahmi, idan tunani ya zama ana gina shi ne akan zato da wahami, fa inna natijatahu al-hatmiyyah hiya ad-dalal wa az-zayg. Kadan sakamakonsa zai zama mutum ya ɓace. Inda da zan zaton ka zaka bi. Yanzu mutum ne misali ya zo Sokoto, bai san Sokoto ba, yana so ya je kan wuri gidan sarki, sai ya iso rawun mai ruwa, ce to ban dai san gari da ba, amma dai ina zato ai miƙewa za a yi, tun da an ce gidan sarki ai bai kamata ai kwana. Zai je gidan sarki? Kaga ba zai je gidan sarki ba, zai bace. To inda duk zan zato kawai kake aiki da shi, ka tsaya ka tambaya mana. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Ka tambaye wanda ya san da fakawa nan bakin FGC, ya ce don Allah gidan sarki zan ji, sai a ce kana ga wuri can yi dama. Can ma da sai ce in ka tafi kuma za ka ga wata hanya wadda ce ka sai ka ɗauki hagu, dan nan ka miƙe ba ka sake kwana sai ka kai gidan sarki. Kaga ya bi hanya. Zato baya amfanar da komai sai wahala. Mawqiful mushrikin min al-hujaj al-bayyinat. To da hujjoji bayyanannu suka zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene matsayin mushrikai game da su? Lamman harafat mawazin at-tafkir wal istidlal inda al-mushrikin wa ahli al-batil. Malace lokacin da ya zama aunan tunani da kafa hujja a wurin mushrikai da mabarnata suka kauce ma hanya, wasaru yatakhabbatuna fi zulumatil jahli, suka wayi gari suna kaura da kai cikin dukkan jahilci. Kana mawqifuhum min al-hujaj al-bayyinat, sai zan matsayin da suka ɗauka daga hujjoji bayyanannu, wa dalail al-wadihat, da dalilai na qarara, Zahir al-butlan, wannan matakin da suka ɗauka bata ne kai tsaye, bayyana ne. Fal'ajizu anil muhajjati, wanda ya kasa kawo hujja, wal munazarati, ya kasa gaba da gaba, bidalil wal burhan, ya ce ga hujja ta, a ce ga wata hujja, ya ruwa anil qasdi, zai bar hanya, wa yaljau ila ta'annuti, zai koma ga fada, walladadi fil khusuma, da ganganci a cikin jayayya. Qala Allah ta'ala: qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Mutanen Annabi Nuhu suka ce masa: ya Nuhu, qad jadaltana, kai ka dai cika jayayya wallahi, fa aksarta jidalana, ka yawaita jayayya da mu, ka faɗi mun ce ƙarya kake, ka sake faɗa ka ce ga hujja mun ce ba mu yarda ba, kuma ka zo kana ta jayayya da mu. Fa aksarta jidalana, ka yawaita jayayya da mu, fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Yanzu kan abin nan da kai mana alƙawari na azaba, in gaskiya ne, ya daɗe bai zo ba. La ilaha illallah. Haka Amr ibn Wuddin ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Amr ibn Wudd ana ce mai farisul layl, jarumin dare. Wata hanya ce aka ce manyan 'yan gungume su 10 ke tare ta. Shi ko ya to cikin taron jama'a, duhu ya sauka, aka ce a koma, ya ce a haba jama'a, ku bari mu isa. Ana zuwa suka taso musu su 10, duk kowa ya ranta cikin nakare, shi ɗaya tsaya, duk sai da kashe su. Sannan kuma ci ku to mu ba tsorata don Allah, gagawa su da su 10 duk na kashe su. Su ana ce mai farisul layl. Shi ne ya tsaya gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Badar, ya ce ina Muhammadu? Ya ce gane. Ce ba cewa kai yi in mu mutu ta zamu ba? Ya ce eh, ƙwarai ko. Ba ta kai ku in ku mutu aljanna za kuma? Ya ce haka ne. Ya ce to wutan nan da ka kai mini alƙawari, shauƙinta da kai, kana da wani mai shauƙin aljanna tare da kai ya zo mu yi taho mu gama. Ali ibn Abu Talib yaro ne matashi, bai kai 20 ba, ya zaburo, ko kuma 20, 21, ya zaburo. Manzo Allah ce zauna. To amma kuma waƙa saurin ta sama wanga mutum ya saki biƙewa ga uku, manzo Allah ce ta yi ka gamu da shi. Ya ce wane ne kai ɗan yaro? Ya ce ni ne Aliyu ɗan Abu Talib. Ya ce ɗan Abdulmuttalib? Ya ce ƙwarai. Ya ce babanka abokina ne, ban son kai ka lahira, ina tausayinka. Sai ce wallahi ni ka lahira na nika son kai ka. Ya ce to bismillah. Wato saboda tsabar yadda da kanshi, Amru da Abdul sai ya sauko daga kan dokin, ya sa takobi ya sare kan dokin nasa. Wato kan ma ya zan yana da wata madogara, ya tsaya yaƙi bil haƙƙi. To nan gumuzu an ka ce ƙura ta tunduƙe, kowa bai ga abin da ya faru ba. Ko da ƙura ta kuraye kawai, Ali ibn Abi Talib aka ganda takobinsa yana haka da takobi da hannun dama, ga kan Amru ga hannun hagu, yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi ya kashe shi, mala'ika kai Allah kada san yadda ta kaya. Don ga yaƙi kamar ya yi ƙarin shi ba, sai an kama masa. Kuma Allah shirye ke ya sa mala'iku su kama, ko ba haka ba? Da kaga duk wanda a bakin arne ya ga an yi mafarisul laili haka, a dole hankalin shi ya tashi. Ban ji ba. Ba Uhud ba ce, Badar ne mana. Badar ne. Ƙaryatawa da jin azabar ba za ta sauka ba. Suka ce in kunta minas sadiqina, in dai da gaske ne to kawo ta yanzu muka son ta. Akwai da yawa cikin Qur'ani da suka gaya ma annabi haka, saboda tsabar yadda da wato ƙarya ce yake, wal iyaz billah. To don haka sun daɗe cikin da na sani yanzu. وقد تمثل موقف المشركين والضلال من الحجج في عدة أمور منها. Yace in kana son gane matsayin mushrikai da batattu, matsayin su dangane da hujjoji, to ka kalli waɗannan abubuwa. Awwalan, almujadalatu bil batil. Su in sun jayya banna suke kawowa. Qala Allah ta'ala: Wajadalu bil batil liyudhidu bihi al haqq fa akhadhtuhum fa kayfa kana iqab. Wannan a Ghafir kenan. Allah ce sun yi jayayya da barna ba da gaskiya ba, liyudhidu bihi al haqq, suna son su murƙushe ƙarya da wannan ɓarnar tasu. Fa akhastum, sai na damƙe su, inji Allah. Fa kaifa kana iqab? Ku bincika ku gani yaya uqubata ta kasance. Liyudhidu bil haqqi, me nace? Don su murƙushe gaskiya. Eh, sallatul lisani kenan. ثانيا المؤاندة والاستكبار, sa girman kai da jiji da kai. قال الله تعالى: كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. Allah ce kan la innahu kana li ayatina anida. Wannan kuma ayin da wa suke magana? Da suke magana cikin mushrikan Makka? Walid, al-Walid ibn al-Mughira, lokacin da ya zo ya tattauna da Annabi, ya koma hankalinsa ya canza. Allah ce kalla innahu kana li ayatina anida, ya kasance yana taurin kai ga ayoyinmu. Sa'urhiquhu sa'uda, zan tilasta masa hawan dutsen wuta. Akwai wani hawa, wani tudu mai wahala, kuma sai an tilasta ya sha shi cikin jahannama. Innahu fakkara wa qaddar, yayi tunani, yayi nazari, ya kwatanta. Fa qutila kaifa qaddar, an ɗebe masa albarka, yayi tunani. Thumma qutila kaifa qaddar, thumma nazar, sannan ya tsaya ya duba. Thumma abasa wa basar, sannan murtuke fuska ya sha toka. Thumma adbar wastakbar, ya ba da bai ya girman kai. Ga gaskiya ya gano, an ce boka, ya ce ba boka ba ne, mawaƙi ya ce ba waƙa bace, sihiri ya ce ba sihiri ba ne, to menene? Ya yi ta tunani dai. Faƙala in haza illa sihirin, sai to gara dai mu ce sihirin, tun da dai har yana raba ɗa da uba, yana raba mata da miji, ka ce ha ha, shikenan. In haza illa qawlul bashar, ce wannan magana ɗan adam ce, kuma ƙarya yake, ya san ba maganar mutum bace, don da kansa ya faɗa ce magana ce da ba a sama da ita, babu irin ta ga daɗi. Wa qala ta'ala: tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا. Bai kawo cikon ayoyin ba, ya tsaya bakin nan likulli afakin asim, saboda me? Saboda iya inda yake suka fa hujja kenan. Tilka ayatullahi natlu alayka bil haqq, waɗancan da muke karanta maka ayoyin Allah ne, mun karanta maka su da gaskiya. Fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minun. To da wani labari bayan na Allah da ayoyin Allah za su ba da gaskiya? To ka je inda yan kala kato sun ka ce Qur'an da Allah ya ce yadda da shi, a saurare shi. Wailul likulli afakin asim, bone narkon azaba ya tabbata ga duk bai kirin ƙarya mai zunubi. Wa qala ta'ala: إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. إن الذين يجادلون في آيات الله, حقيقة waɗanda ke jayayya cikin ayoyin Allah, بغير سلطان أتاهم, ba da wata hujja da ta zo masu ba, ci masa ba. To na uku, aljahdu bil haqqi ba'da zuhuri alamati, musun gaskiya bayan ga alamominta sun bayyana. Dole cikin alamomin don jahilci wa uluwan da neman girma. Wa qala Allah ta'ala: fa innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimin bi ayati Allah yajhadun.
Innahum la yukazzibunaka, Allah ya ce ka ƙyale su, ba kai suke karyatawa ba, walakin az-zalimin bi ayati la yajhadun. Su dai azzalimai suna musun ayoyin Allah ne, amma kai su sun mai gaskiya ne. Wa qala Allah ta'ala: wa tilka 'ad jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid. Wa tilka 'adun, ga adawa can a cikin suratu Hud, jahadu bi ayati rabbihim, sun yi musun ayoyin ubangijinsu, wa asaw rusulahu, sun saba manzanninsa, wattaba'u amra kulli jabbarin anid, sun biye ma al'amarin kowane kangararre mai taurin kai. Kaga duk wanda yana nuna maka akwai waɗanda fa ba fa gaskiya ce ba su gane ba, ba su iya binta da ba su buƙatar ta. Zaka sai ka kwantar da hankalinka ka ci gaba da faɗi. Rabi'an, wa ina son mu kai matsaya, na ga tana nesa, a muna ya kai gare ta ko? Al-i'radu anil haqq, kau da kai daga gaskiya. Qala Allah ta'ala: fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in fama lahum 'an at-tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in, ceton masu ceto bai amfanin kafirai. Kenan akwai ceton a kodan da yake amfani, amma dai ba kafirai ba. Haka in kana son ceto ya amfane ka, to ka zan bisa tauhidi. Fama lahum an tadhkirati mu'ridin, me yasa suke kauda kai daga wa'azi? Ka annahu humurun mustanfira, ka gansu kaman wato jakunan daji da suka zura da gudu, farrat min kaswara, suna gudu ga zaki bai da su. In kuna ganin tashoshin dabbobi yanzu, yana cikin abin da ke yawan sha'awar kallo, saboda ganin iko Allah da yadda rayuwar dawa take, yadda wannan na gudun neman abinci, wannan na gudun neman tsirin rayuwarsa. Ai tai wani lokaci a tsira, wani lokaci a fada, wani lokaci shi kan shi mai neman abinci ya dawo da miki. Kaga zaki ya ta ya bi damisa daji mai ƙahon nan, sai ta soka mai ƙaho cikin ciki, sai ya hita, sai ƙahon ya kalle, sai ta bashi da shi, ya je na ɗin gidi, sai ya je ya faɗe mutu, kuma abinci ya je nema. To iri yadda suke a guje suna gudun zakin nan, sai Allah ya kwatanta da mushrikai ke gudun ayoyin Allah, wanda suke gudun wa'azi, ba su saurare shi. Hatta suke a daɗe kunnuwa kar a saurara. Wal fihi, in ma ana yi ku yi ta wasa don kai ya shige ku. Wa qala Allah ta'ala: wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Idan sun ga aya sai su kauda kai, su haba, wannan sihiri ne da yau da gobe an saba da shi. Wa natijatan li hadhihi al-umur al-arba'ati aw ba'dha, dalilin waɗannan abubuwa guda huɗu da muka jero, ku diba su: jayayya da barna, girman kai, wato musun gaskiya bayan gata ta bayyana, kau da kai daga gaskiya. Dalilin waɗannan, fa inna Allah azza wa jalla yaqibum ala zalik, Allah zai yi musu uquba kan wannan. Wace uquba Allah zai musu? Bi sarfi qulubihim an al-haqqi jaza'an wifaqa. Sai Allah ya kawar da kansu daga gaskiyar nan da a da sun santa, sai su dawo su ba su ganinta. Don haka da yawa wanda ya yarda da bata yanzu ya yi sadda ya san bata ce, amma da gangan ya rinka lallashin kansa, yana ɗora kansa gare ta, har sai Allah ya yarda da shi da ita, ya dawo yanzu yana ganin hanyar aljanna ce. Alƙawar fasikin, Allah baya shirar da mutane wanda suka bar da'arsa. Sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. A suratul Tauba Allah ya ce sarafa Allahu qulubahum, Allah ya kawar da zukatansu. Saboda me? Saboda insaraf, sun tahiyar su, sai Allah ya kawar da zukatansu bi annahum qaumun la yafqahun, saboda mutanen da ba su gane ba. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna jujjuya zukatansu da gannansu, kama lam yu'minu bi awwala marra, kamar yadda da gangan karon farko suka imani da shi. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai mu bar su wato suna ɗimuwa a cikin wato ainihin batansu. To za ku ganin gaba daga cikin matakan da suke ɗauka yan faɗi gaskiya, alluju ila sukhriyati wal istihza, An faɗi gaskiya su riƙa izgili, istikhdamul quwwa fi muwajahati al-haq. An faɗi gaskiya su ɗau makami, su ce su yi faɗa ko za su kashe. Na bakwai, muhawalatu tashiri bil anbiya wa du'ati ila al-haq, su yi ƙoƙarin tozarta annabawa da tozarta malamai da wulaƙanta su. Duk wannan hanyoyi ne na masu neman ture gaskiya. To bayan wannan sai mu shiga qawaidu tafkir wal istidlal. Wannan shi na so mu karance, amma ga alama lokaci ba zai ba mu dama ba. Alhamdulillah. Hadikum Allah wa. Bari mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai. Alhamdulillah. Hadikum Allah wa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuma ganar da mu ya ba mu iko aiki da shi. Idan mun kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah muna afawa da gafara. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.